A duk lokacin da ka fara aiwatar da wani abu mai kyau, to a wannan lokacin za ka ga ƙalubale kala-kala suna tunkararka. Kowane abu ne mai mahimmanci a rayuwa, matuƙar abin yana da kyau, to kana fara shi za ka ga ƙalubale na tunkaro ka, za ka ga kushen mutane yana yin yawa akan wannan abun. A daidai lokacin da ka fara ganin wannan, to alama ce ta cewa ka ɗauki hanyar yin nasara. Daga lokacin da ka ji ka fara sarewa akan daina yin wannan abun sakamakon ƙalubalen da ka ga kana fuskanta, to daga wannan lokacin kuma za ka gaza kuma ka gaza cimma burinka. Gwargwadon yadda ka ga ana ƙalubalantar ka akan abin da kake yi mai kyau, gwargwadon irin nasara da ɗaukakar da za ka samu a gaba. Don haka nasararka tana ƙarƙashin dagiya da daurewar da za ka yi da cijewa wajen kawar da kanka daga wannan tsoron da yake ƙoƙarin tunkararka wajen taimaka maka ka cimma nasara. Idan kuka lura, ko a ɓangaren addini yau idan ka siffantu da addini, kana yin abin da Allah yake so, kana bin dukkan wani abin da Allah ya ce, in aka zo za a yi ɓarna ka nuna baka goyon baya, kai ba za ka yi ba, to a lokacin za ka ga mutane suna suka ka, a lokacin za ka ga mutane suna ƙalubalantar ka, a lokacin za ka ga kowa yana ƙin ka. To wannan ƙiyayyar da ake nuna maka ko kuma wannan jin haushin naka da ake akan addininka da kake yawan nuna cewa kana kare addininka, kana tsayawa kai baka yarda abin da zai saɓa addini ba, to a wannan lokacin yake nuna maka cewa kana kan hanya ta daidai. Amma daga sanda ka zo kana wani aikin masha'a, za ka ga mutane ba a aibata ka. In ma za a aibata ka, ƙila sai dai a bayan idonka baka san ana yi ba. Amma idan ko aikin addini kake yi, a gaban idonka ma ana iya zuwa aibata ka. So don haka kada mu damu yayin da muka kasance muna abu mai kyau, mu damu da cewa sai mun jira wani ya zo ya yabe mu sannan mu yi. Matuƙar mun san Allahn da muke yi dan shi, abin da muke yi mai kyau ne, kuma Allahn da muke yi dan shi, shi ya ce mu yi, to kada mu taɓa damun kanmu, domin yardar Allah ita ce yarda ta gaskiya, ba yardar ɗan adam ba.